Mun yi zaɓe 2011, 2015, 2019, kuma cikin ikon Allah an yi su cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A baya matsalolin tsaro da ake fuskanta sun fi na yanzu. Tun da muka yi nasara a baya, wannan yana nuna mana cewa ba za mu gaza ba wajen ba da ingantacciyar tsaro mu tabbatar cewa an yi zaɓe lami lafiya. Muna da 'yan sanda a ƙasa waɗanda suke ba za su gaza 10,000 ba, su za su yi waɗannan harkoki na zaɓe, kuma muna haɗa ƙarfi da ƙarfe da sauran hukumomi na tsaro baki ɗaya don tabbatar da cewa an yi wannan zaɓe lafiya kuma an gama lafiya. Wato dokoki na zaɓe na 2022 da aka fitar kwanan nan, akwai abubuwa da ya kamata a ce duk wani jami'in tsaro ya sani. To wannan su muke ilmantar da jami'an tsaronmu su san haƙƙoƙi da mutunci na 'yan adam, yadda ya kamata ka gabatar da aikin. To gaskiyan magana, magana na zaɓe wato al'ada ce ta duniya baki ɗaya. Babu abin da duniya aka aminta yanzu kaman a zaɓe ka bisa turba na demokradiyya ka zama shugaba. Wanda ko ya fito ya ce zai tada hankali, ba wai da gwamnatin Najeriya kaɗai ya shirya yaƙi ba. Ya shirya ne da jama'a na duniya baki ɗaya. Tunda yanzu hanya ta rayuwa wa jama'ar duniya baki ɗaya ita ce hanya da jama'a ke zaɓen shugabanninsu da hannunsu. Wato dokoki na zaɓe na 2022 duk sun ƙunshi wa'annan, wanda duk aka kama za mu yi abin da ya dace mu gabatar da shi gaban kotu domin alƙalanci ta yi hukunci.